إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفي والنذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata wanda ya dace da 14 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 3 ga watan March shekara 2026 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka da ke nan Foreign Affairs Estate, Maitama, Abuja, babban birnin tarayya na Najeriya. A jiya idan ba a manta ba mun kwana a ƙarshen aya ta 40 daidai ko ta 39? 49 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Kahf. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 50 daidai, fadar Allah madaukakin sarki: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu aw usjudu li adam, ka ambata wa al'ummar ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka ba su labari yayin da lokacin da muka ce da mala'iku usjudu, ku yi sujuda li adama ga Annabi Adam, ma'ana sujuda da nufin girmamawa da kuma gaisuwa da jinjinawa ga Annabi Adam alaihi salam, ba wai sujuda ta ibada ba. Malamai suka ce duk sanda Allah ta'ala ya faɗi wa'id a cikin Alƙur'ani, to akan kaddara wadhkur gabaninta, ma'ana wadhkur iz, ka tuna ko ka ambata wa al'ummarka yayin da lokacin da qulna lil mala'ika, muka ce da mala'iku usjudu li adam, Ku yi sujuda ga annabi Adam. Fasajadu, dukkan mala'iku suka faɗi suka yi sujuda, suka yi gaisuwa ta ban girma da jinjinawa ga annabi Adam alaihi salam, illa Iblisa, face Iblis, banda Iblis. Kana minal jinni, dama shi ya kasance daga cikin jinsin aljanu, ba jinsin mala'iku ba ne. Fa fasaqa an amri rabbi, shi sai ya fita gabarin umarnin ubangijinsa, ma'ana bai yi aiki da umarni da Allah ta'ala ya bayar ba. Allah ta'ala ya ce, afatattakhidunahu, shin yanzu za ku riƙi Iblis wa dhurriyatahu da zurriyarsa auliya min duni, masoya majibinta koma bayan ni, za ku riƙe su a matsayin masoya? Wahum lakum adu, alhalin da Iblis da zurriyarsa masu adawa ne da ƙiyayya a gare ku. Bi'sa na badala, wato yayi muni musanyawar azzalumai da suka yi, suka zaɓi Iblis da zurriyarsa a matsayin masoya, tare da cewa maƙiyansu ne, suka aje Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wannan musanyawa ta azzalumai babu shakka ta yi muni. Malam yake cewa wadhkur lahum ayyuhan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, ka ambata masu, ka ba su labari ya kai wannan annabi, annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka. Hina amarna almala'ikata an yasjudu li adama sujuda tahiyyatin wa ikramin wa ta'zim, yayin da muka yi umarni ga mala'iku cewa su faɗi su yi sujuda ta gaisuwa da girmamawa da jinjinawa ga annabi Adam, la sujuda ibada, ba wai sujuda ta ibada ba irin wadda ake faɗuwa a yi a gaban Allah. Fasajadu illa iblisa kana minal jin, dukkan mala'iku suka faɗi suka yi sujuda, amma banda Iblis wanda shi ya kasance daga cikin jinsin aljanu. Farafada wa aba, sai ya watsi da umarnin Allah ya ƙi yin sujuda. Wastakbara wa anada, yayi girman kai, yayi taurin kai. Wa kharaja an ta'ati rabbih, ya ƙi yin da'a ga ubangijinsa. Wa tabayyana adawatuhu lillahi wa li abikum wa lakum, sannan adawarsa da ƙiyayyarsa ga Allah da adawarsa da ƙiyayyarsa ga mahaifinku annabi Adam da kuma ku ta bayyana kalala. Fa kaifa taj'alunahu wa dhurriyyatahu min ash-shayatin a'wanan lakum, ta ya za ku sanya shaiɗan Iblis da zurriyarsa daga cikin shaidanu su zamanto su kuke tsammanin su kasance mataimaka a gare ku? Fatuti'uhum wa tastabdiluhum bi ta'atir Rahman, ta yadda za ku riƙa yi masu da'a, ku rinka sauya ko musanya da'ar su da da'ar Allah madaukakin sarki. Ma'ana ku doki biyayyar da ya kamata a ce Allah kuka yi mawa, ƙauna da ya kamata ku nuna ga Allah sai ku nuna ta ga Iblis da zurriyarsa. Qubuhan lakum, tir da ku, wannan abu yayi muni a gare ku, ayyuhaz zalimun, ya ku azzalimai, allazina tajawaztum hududallah, wa inda kuka ƙetare iyakokin Allah madaukakin sarki, wastabdaltum ta'atallahi bi ta'ati shaytan, kuka musanya da'a da biyayya ga Allah da da'ar shaytan. Al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, da kuma al-Imam al-Qurtubi a cikin al-Jami' li Ahkam al-Qur'an sun ambaci maganganu mabambanta na malamai dangane da Iblis da kuma zurriyarsa, da bayani akan shin Iblis yana haihuwa ko baya haihuwa, yana da ‘ya'ya ko baya da ‘ya'ya, sannan kuma ta yaya yake haihuwa idan yana haihuwa. Kar mu manta lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Iblis ya yi wannan sujuda, ya faɗi maganganu na rashin kunya da tsaurin ido da taurin kai a gaban Ubangiji. Ya ce, a asjudu liman khalaqata tina, yanzu ya Allah kana so in faɗi in gaishe da wanda ka halicce shi da ƙasa, ka halicce shi daga turbaya. Wani wuri ya ce, ya Ubangiji, ai ana khairun minhu, ni ne na fi shi alkhairi, na fi shi matsayi, na fi shi daraja. Khalaqatahu min tinin, khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin, domin ni ka halicce ni daga ƙasa, daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu da ƙasa da turbaya. Wa'innan maganganu suna nuna taurin kai da kuma rashin kunya ta Iblis, domin asali duk sadda wani na sama da kai ya ce yi ma wane kaza, to idan ka yi ma wannan ɗin ba wancan da ka yi mawa ka yi ba, ka yi domin wanda ya baka umarni. Da haka biyayyar taka ba tana komawa ne zuwa ga wanda ka yi ma ba, tana komawa zuwa ga wanda ka yi domin sa. Ƙarshe shi wanda ka yi domin sa ko wanda ka yi mawa ya san cewa bai isa ma ka yi domin sa. Ya san ba dan umarnin wane ba, ba dan albarkacin wane ba, ba dan girman wane ba, da baka yi masa kaza ko kaza ba. Don haka ya faɗi maganganu waɗanda suke nuna wato girman kai da taurin kai da kuma fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala. Al'imamu Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, yake faɗa, kamar yadda muka ambata a cikin tafsirinsa, yake cewa wato, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa, munabbihan bani Adama ala adawati Iblisa wa li abihim min qablihim. Allah yana mai tunatar da zurriyar Annabi Adam, ɗan Adam, yana tunatar da mutane girman adawar Iblis ga wato Allah maɗaukakin sarki, ga mahaifin ‘yan Adam da kuma su mutane kansu, tun gabanin wato wannan rayuwa ta duniya. Wa muqarri'an liman ittaba'ahu minhum wa khalafa khaliqahu wa maulahu alladhi ansha'ahu wabtadahu wa bi altafin razaqahu wa gaddahu, da kuma zargi ga dukkan wanda ya saba wa Allah ya jibinci lamarin Iblis, bayan Allah shi ya halicci mutum, ya ƙirƙiri halittarsa, ya azurta shi, ya ciyar da shi, amma kuma a ce duka bayan wannan ya zamanto wala Iblisa wa adallah, ya jibinci lamarin Iblis, ya kuma yi fito na fito da Allah. Allah ta'ala ya ce, wa idh qulna lil mala'ika, ay li jami'il mala'ika, ka ba wa al'ummar ka labari lokacin da muka ce da dukkan mala'iku, me adadin su Allah kaɗai ya sani. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin rundunonin Ubangijinka wanda mala'iku suna ciki face Allah madaukakin sarki. Muka ce da dukkanin mala'iku, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara da wasu surori. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Fadar Allah madaukakin sarki da ya ce fasajadu, dukkaninsu suka faɗi suka yi sujuda, illa iblisa kana minal jin, banda Iblis wanda shi ya kasance cikin aljanu. Ai ma'anar wannan, khanahu asluhu, asalin sinadarin halittar Iblis sai ya yaudare shi, sai ya sa masa wani girman kai da jiji da kai cewa shi fa ba normal mutum ba ne. Domin shi an halicce shi daga wuta, kulika min narin marij, an halicce shi daga wuta, kamar da Allah ta'ala ya ce Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Wani wuri kuma a min narin marij. To sai wannan ya yaudare shi. Wa aslu khalqil mala'ika min nur. Asali su kuma mala'iku sinadarin halittar su haske ne. Wannan yasa mala'iku suka fi komai haske, suka fi komai sauri. Domin hatta a research da aka yi a wannan zamanin, babu abin da ya kai haske sauri, ba abin da ya kai haske sauri. Haske yana iya yin indilaki a cikin sakan ɗaya, ya yi tafiyar kilomita 160,000 a cikin sakan ɗaya. Haske ba abin da ya kai shi sauri. Sai Allah ta'ala ya halicci mala'iku daga haske. Eh? Ai ba miles ne ce. Okay, miles ne ba kilomita. Awa. To dattijo ya ce asali ma miles ne ba kilometers ba. Ni na taba karanta a wani littafi sunansa Alamul Mala'ika. To shi sai ya kawo kilomita. Amma dai wannan ba abun mamaki ba ne. Ya ce idan an yi converting ɗinsa to kilometers, wajen 300,000 kilometers ne within a second. Dalili shine, wato in kana so ka gane wannan, hatta ta fuskar ƙarfi na penetration, in ana so a fasa abu a iya shiga, to haske yana cikin abin da ya fi komai iya fasa abu ya shiga. Ma'ana yanzu da zaka kulle ƙofofin masallacin nan gaba ɗayansu, a rufe ko ina rip, a bar wata ƙofar da bata wuce triple of kaurin allura ba, to daga waje sai kaga hasken ya fita ta wannan ƙofar. An gane ma'anar? Zai fasa ya fita. Zaka sai aka halicci mala'iku da sinadarin haske. Wannan yasa za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi masa tambaya, kafin mutumin ya gama tambayar Allah ya turo mala'ika da amsa ɗin daga saman sammai, ya zo da amsa ɗin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mintuna. Wanda tazarar da ke tsakanin wannan duniyar zuwa sama ta ɗaya, kamar yadda athar suka yi nuni, tafiya ce ta shekara 500,000. Kuma wannan wato da tafiya mai tsananin sauri, shekara 500,000 ne ko 500?
500.
Shekara 500, kamar yadda ya zo a asar, ina ko Abdullahi dan Abbas ne, idan shirin bai mantar da ni, ko waninsa. Shekarar tafiyar shekara 500, kuma wannan da abin da shine ya fi komai sauri. To haka kuma kaurin sama ta ɗaya, in kana so ka ɓula ta, ka fasa ta, ka fice, kamar a ce kana so ka fasa wannan rufin ɗin na ceiling ɗin nan da komai da komai, thickness ɗinsa, to idan ma tafiyan shekara 500 ne. Haka tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu, haka tsakanin kaurin sama ta biyu kafin ka fita zuwa sararin sama ta uku zuwa ta huɗu, to haka. Amma daga Rabbul Izzati wal Jabarut Allah ya ba da saƙo a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam in less than 5 minutes ko 10 minutes, duk wannan tazarar tafiya. Saboda me? Saboda tsananin saurin da mala'iku suke da shi. Shine Ibn Kathir ya ce wa aslu khalqil mala'ikati min nur, asalin halittar mala'iku daga haske ne, kama thabata fi sahihi Muslimin an Aishata radiyallahu ta'ala anha an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala, kamar yadda ya tabbata a hadisi na Ummuna Aisha a riwayar al-Imam Muslim, Allah ya kara yi masa rahama. Ummuna Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku daga haske, wa khuliqa iblisu min marijin min nar, an halicci Iblis daga wuta, wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum, shi ko Annabi Adam da sauran zurriyarsa an halicce shi da abin da aka siffanta maku, shine fadar Allah madaukakin sarki, Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Wato misalin halittar Isa a wajen Allah madaukakin sarki kamar halittar Annabi Adam, ba abu ba ne mai wahala. An halicci Annabi Adam daga turbaya, sannan sai Allah ya ce da shi kasance, sai ya kasance irin yadda Allah yake so. Duk da wasu malamai sun ce da aka tashi halittar Annabi Adam an ɗebo ɓangarorin ƙasa ne. Ƙasa tana da different colors, alwan mukhtalifa. Za ga akwai inda baƙa ce, akwai inda jajaja ce haka, akwai farar ƙasa ko akwai jan gargari, akwai ga su nan dai different colors. Sai Allah ta'ala ya sa aka ɗaɗɗebo, aka ɗebo daga kowane ɓangare, aka ɗan gutsuro, sai aka haɗa aka cakuɗa. To idan kuma ka ɗebo wannan colors ɗin ko a yanzu ka cakuɗa su, za ka ga color ɗin da za su baka, za su baka kamar alkama alkama haka, color ɗin alkama, abin da zai baka kenan. To shi yasa sai aka sa masa Adama, wanda dama ma'anarsa wato launin color ɗin da yake mai kamar ruwan ƙasa-ƙasa haka, kamar ruwan alkama alkama haka. Haka Annabi Adam ba wai fari ba ne ɓau, an gane? A ko yanzu in kana so ka wannan experiment ɗin, ka samu launukan ƙasa, ka samu farar ƙasa, ka samu jan gargari, ka samu baƙar ƙasa, ka samu haka, ka haɗa su da yawa, sai ka cakuɗa, za ka colour ɗin da za su baka. To wannan shine colour ɗin Annabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi kuma Annabi Adam an halicce shi daga abin da aka siffanta muku a cikin Alƙur'ani, kamar yadda wannan hadisi na Muslim ya nuni. Fa inda alhajati, wato nadaha kullu du'ain a kulli wi'ain bima fihi wa khanahu at-tab'u inda alhaja. Wannan ɗabi'a ta wato halitta, kowace halitta za ka ga akwai ɗabi'arta. Misali ɗabi'ar wuta ce duk abin da ta tunkara ya yi zafi ta ƙona shi. Ɗabi'ar ruwa ce duk abin da ta taɓa ta jiƙa shi ya sanyi. To haka kowane abu akwai ɗabi'a da Allah ta'ala ya halicce shi a kai. To da haka sai wannan wato ya yaudare shi ganin cewa ga sinadarin halittarsa. Don haka sai ya faɗi cewa ya zai bautawa wanda aka halitta daga turɓaya. Ibn Kathir ya ce wa nabbaha ta'ala hahuna ala annahu min aljin. A nan cikin wannan aya Allah ya ja hankalin musulmi ko bayinsa cewa shi fa Iblis ya kasance daga cikin aljanu. Ai annahu khuliqa min narin kama qala, an halicce shi daga wuta kamar yadda Allah ya ce yana ba da labari, ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Allah yana hakaito maganar Iblis cewa na fi shi alkhairi domin ni ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu, ka halicce shi daga turɓaya. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce ma kana Iblisu min al-mala'ikati tarfata aynin qat. Da dai Iblis ba sinadarin halittar mala'iku aka halicce shi da shi ba. Akwai wanda suke cewa shi ma mala'ika ne, a'a, da dai wannan bai kasance ba. Wa innahu la aslul jinni, shine asalin aljanu. Kama anna Adama alaihi salam aslul bashar, kamar yadda Annabi Adam alaihi salam shine asalin dan Adam. Al-Imam Dhahhak Allah ta'ala ya masa rahama ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa Iblis ya kasance a wani gefe haka a cikin mala'iku. Wannan ɗan tsibiri inda Iblis yake, yuqalu lahumul jin, ana ce da wurin aljin. Kulika min nari samum min bainil mala'ika, an halicce shi daga wata wuta mai ƙuna a tsakanin mala'iku. Wa kana ismuhu al-Harith, sunansa al-Harith. Wa kana khazinan min khuzzanil janna, a lokacin sai Allah ya sa shi ya zamanto daga cikin masu tsaron aljanna.
Wa khuliqatil mala'ikatu min nurin ghairi hadha al-hayy, min nuri ghairi hadha al-hayy. Su kuma mala'iku sai aka halicce su da wani hasken da ba na wannan yankin ba. Qala wa khuliqatil jinnu alladhina dhukiru fil qur'ani min marijin min narin wa huwa lisanun nari alladhi yakunu fi tarafiha idha iltahabat. Idan ka kunna wuta za ka ga akwai harshen ta, an san harshen wuta. To wannan harshen na wuta shi aka ɗiba aka halicci Iblis da shi. Da sauran maganganu da yawa da malamai suka yi. Fadar Allah madaukakin sarki kana minal jinni, ya kasance daga cikin aljanu sinadarin halittarsa. Fa fasaqa an amri rabbi, sai ya watsi da umarnin ubangijinsa, ya fice daga umarnin ubangijinsa. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya, Allah ya ce shin yanzu za ku riki Iblis da zurriyarsa su kasance masoya majibinta a gare ku, wato min duni, koma bayan ni, ku bar ni ni mahaliccinku, in ji Allah madaukakin sarki. Ku ɗauki Iblis da kuma zurriyarsa a matsayin masoya. Malamai suka ce Iblis a nan Allah ta'ala ya ce wa zurriyatahu, da zurriyarsa. To kenan yana da 'ya'ya, kenan yana da zurriya, ko ya al'amarin yake? Wasu malamai suka ce eh, yana da zurriya, domin Allah ta'ala ya ce wa zurriyatahu, wato da zurriyarsa. Wannan sai nuna cewa Iblis yana da zurriya. Amma malamai sun yi saɓani dangane da wato ya yake haihuwa. Wasu daga cikin magabata suka ce yana haihuwa irin yadda ɗan adam yake haihuwa. Wasu kuma suka ce a'a, Allah ta'ala ya yi masa wato wata halitta ce wadda kamar yana da farji a jikinsa. To duk sadda ya ɗauki bindinsa ya saka a cikin farjin, sai ya fitar da ƙwayaye, sai ya zama kamar saduwa kenan. Sai ya fitar da ƙwayaye guda biyar. Wayannan ƙwayaye guda biyar ɗin kowane guda ɗaya zai ƙyanƙyashe ɗa 50 a ciki. Da sauran maganganu da malamai suka ambata masu yawa, wa'insu Isra'iliyat ne, wa'insu kuma malamai sun ruwaito su daga magabata. Akwai ɗaya daga cikin magabata aka tambaye shi cewa shin Iblis yana da ɗa ko yana da ‘ya? Sai ya ce kai, maganar mata, sorry, Iblis yana da mata? Sai ya ce kai, bai san wannan matar tasa ba. Bayan kuma ya ba da amsa sai ya ɗan yi tsam, sai ya tuna Allah ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni, shin za ku riƙi Iblis da zurriyarsa a matsayin masoya koma bayan ni? Sai ya ce sai na tuna cewa to ai ba a samun zurriya idan ba mata. Da haka sai ya bayar da amsa cewa eh, Iblis yana da mata. Allah ta'ala dai ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni, shin yanzu za ku riƙi Iblis da zurriyarsa a matsayin masoya majibinta lamari koma bayan ni? Wa hum lakum adu, alhalin su ɗin maƙiyanku ne. Da Iblis da zurriyarsa maƙiya ne a gare mu. Asali ma su suka jaza mana fita daga gidan aljanna. Da duk rayuwar mu za mu yi ta a cikin aljanna lami lafiya, innaka la tadma'u fiha wa la tadha. Haka rayuwar za ta kasance. Wa annaka la qulna fa waswasa ilayhi ash-shaytan fabada menene wa idh qulna lil mala'ikati wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba fa qulna ya adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa innaka alla taju'a fiha wala ta'ab wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Sannan Allah ya ce fa waswasa ilaihi shaytan fa qala Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla fa akala minha fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Wannan adawa ta Iblis ita ce ta zama silar fitar Annabi Adam da matarsa na Hawwa daga aljanna. Sannan kuma shi ma sai aka sauko da shi duniya kamar yadda aka sauko da Nana Hawwa da kuma Annabi Adam alaihi salam. To daga nan aka fara karan batta kuma. Dama an fara tun a lahira, tun a cikin aljanna. Don haka tunda Allah ya la'ance shi ta sanadiyyar Annabi Adam, sai ya ƙyace Annabi Adam da zurriyarsa. Ya ce sai ya yi duk yadda ya yi domin ya halakar da Annabi Adam da zurriyarsa. To haka kuma abin ya kasance kamar yadda muke gani a yau. Da haka Iblis wato yana aiki ba dare ba rana, yana aiki tuƙuru domin ya ga cewa ya samu galaba da nasara wato akan zurriyar Annabi Adam alaihi salam. Wasu malamai har sun ta ƙoƙarin ambata wasu daga cikin zurriyarsa da kuma aikinsu. Akwai wanda suke promoting ɗin wato zina, akwai wanda suke promoting ɗin a sanya wasu wasi idan mutum yana cikin sallah, akwai wanda suke promoting ɗin laifi kaza da kaza da kaza haka, har sun ta ƙoƙarin ambatan sunayensu kamar yadda malaman tafsiri suka kakkawo irin su al-Imamu Muhyi Sunna Al-Hussein ibn Muhammad Al-Baghawi alaihi rahmatullah da wasunsa. In muka koma a tafsirai za mu gani. Allah ta'ala ya ce bi'isa lil na badala, yayi muni sauyawar azzalumai da suka yi, ma'ana ta yanda suka sauya soyayyar Allah, ƙaunarsu ga Allah da biyayyarsu da ɗa'arsu a gare shi, suka maida ta zuwa ga shaidan. Al-Imamu Qatada ibn Di'ama bin Al-Imamu Qatada ibn Di'ama ibn Qatada as-Sadusi, Allah ya masa rahama, yace bi isa mastabdalu ta'ata iblisa wa dhurriyyatihi bi ibadati rabbi. Yayi muni abinda suka musanya na da'ar Iblis da da'ar zurriyarsa ta zama madadin da'ar ubangijinsu subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki yace ma ashhadtuhum khalqas samawati wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Ma ashhadtuhum, ban halarto da su ba, ban gayyato su ba, ban kawo su ba, khalqas samawati, lokacin da zan halicci sammai. Allah ya ce ai lokacin da na tashi halittar sammai ban gayyato su ba, ban gayyato wa'inda ‘yan adam suka riƙa a matsayin masoya ba, wala khalqa anfusihim, ban kuma gayyato su ba a lokacin da zan halicce su. To idan har Allah ta'ala bai gayyato wa'inda mutane suka riƙa a matsayin masoya ba, su ma mutanen bai gayyato su ba, sannan bai yi shawara da su ba lokacin da zai halitta sama, Allah bai nemi approval ɗin kowa ba. Ai ba shugaban ƙasa ba ne da 'yan majalisa, ko ba haka ba? A Allah duk abin da yake so kawai sai dai a ga yana aikatawa, fa'alul lima yurid, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Al-aziz al-ghaffar al-qahhar al-muqtadir. Ba ruwan Allah da sai wani ya sani. Da haka Allah ta'ala bai gayyato su ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ma ashhadtuhum khalqas samawati wala wal arda, ban halarto da su ba, ban gayyato su ba, ban kuma sanar da su ba halittar sammai da ƙasai. Lokacin da zan halicce su ban gayyato su ba, ban kuma nemi sanin su ba ko amincewar su ko yardar su. Wala khalqa anfusihim, haka su bayi ban halarto da su ba a lokacin halittar su kansu. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, ban kasance mai riƙon batattu a matsayin masu taimako ko masu ƙarfafawa ba. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala Bai nemi izinin kowa ba a lokacin da zai yi halittarsa, bai kuma gayyato kowa ba. Sannan su kansu bayi lokacin da Allah zai halicce su bai gayyato su ba, bai nemi yardar su ko amincewar su. Da a ce sai da aka nemi yardar ka za a halicce ka, ai da kila ba wannan lokacin za a yi ka ba, ko kuma kila da baka ce a yi ka cikin Najeriya ba misali. To amma tunda ba zabi aka bayar ba, ba kuma neman amincewar ka ko yardar ka aka yi ba, kawai Allah ta'ala ya halicce ka ne a lokacin da ya so, a inda ya so, a yadda ya so. Al-Imam al-Baghawi ya ce ma ahdartuhum, wato ban halarto da su ba. To sannan kuma faɗar cewa wato wala khalqa anfusihim, kenan wannan ke nuna dukkanin halittu Allah ta'ala yana zartar da yadda ya tsara a yadda yake so ya halicce su a irin yadda ya so ne. Domin ba za a nemi shawarar ka ba, kawai sai dai ka ganka a lokaci kaza ba tare da sanin ya aka yi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuma ni ba na neman ƙarfafawa daga ɓatattu. Ma'ana Allah bai buƙatar gudunmuwa ta Iblis ko zurriyarsa ko taimakon wasu halittu ko wasu bayi a cikin dukkanin abin da yake so ya yi jalla wa'ala. Kawai yana zartar da al'amuransa ne irin yadda ƙudurarsa ta so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Abinda Allah ya so shi yake kasancewa, ba abinda kuka so ba. Al-Imam Ibn Kathir ya ce a nan Allah madaukakin sarki yana cewa ha'ula'i alladhina ittakhadhtumuhum awliya, wa in cananka da kuka riƙa a matsayin masoya, min duni, koma bayan ni, inji Allah, abidun amsalukum, bayi ne kamar ku, la yamlikuna shay'an, ba su mallakar komai, ba su mallaki rayuwarsu ba, ba su mallaki cinsu ko shansu ko arzikinsu ko lafiyarsu ba. Domin da a ce daga cikin bayi akwai wanda sun mallaki rayuwarsu, to ba za su taɓa mutuwa ba, za su iya ƙoƙarinsu su dawwama. Haka ne? Wala ashhadtuhum khalqi lis-samawati wal ard, ban halarto da su ba lokacin halittar sammai da ƙasai. Wala kanu idh dhaka mawjudin, a lokacin ba su nan. Yaqulu ta'ala, Allah yana cewa anal mustaqillu bi khalqil ashiya'i kulliha, kamar dai Allah yana cewa ni ne nake banta na kaɗaita da halittar dukkanin abubuwa gaba ɗaya. Wa mudabbiruha wa muqaddiruha wahdi, ni ne mai dabbar al'amurra din, mai kaddara su. Laisa ma'i fi dhalika sharikun wala wazir, babu wani da yake tare da ni a cikin haka, babu kuma mataimaki. Wala mushirun wala nadhir, ba abokin shawara, ba kuma tamka. Kama ƙala, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul saba'i, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min dhahir wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adina lahu. Allah ta'ala ya ce ku kira waɗanda kuka riya cewa wato su ɗin a ababen bauta ne koma bayan ni, amma dai ku sani la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, ba su mallaki daidai da ƙwayar zarra ba na wani abun halitta a cikin sammai da ƙasai. Duka abin da ka gani halittar Allah ne. Wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahu minhum min zahir. Allah baya da, ko ka ce ba su da wani abun tarayya a cikin halittar sammai da ƙasai, sannan kuma Allah baya da wani mataimaki daga cikinsu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ard, ban halarto da su ba a lokacin halittar sammai ko lokacin halittar ƙasai, ban nemi shawararsu ko amincewarsu ba, wala khalqa anfusihim, ban halarto da su ba Ban nemi amincewar su ba a lokacin halittar su kansu. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, ban kasance mai riƙon batattu a matsayin masu bani gudunmuwa ko ƙarfafa ni ba. Na'am.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa yawma yaqulu, kuma ka tuna ranar da Allah madaukakin sarki zai ce da kafirai mushrikai, nadu shuraka'i alladhina za'amtum, ku wa'inda kuka riki wani na a matsayin majibincin lamari, nadu shuraka'i, ku kira abokanan tarayyata, alladhina za'amtum, wa'inda kuka riya cewa da ni da su duka daidai wa daida muke, ko suna da wani kaso na abunda na keɓanta da shi na halitta ko mulki ko cancantar bauta. Fada'awhum, sai kuwa su kira su, falam yastajibu lahum, amma kuma a ƙarshe sai ya zamanto ba su karɓa masu ba. Waja'alna bainahum mawbiqa, sai mu sanya mahalaka a tsakaninsu. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa ya qulu ta'ala mukhbiran amma yukhatibu bihi al-mushrikina. Allah madaukakin sarki yana ba da labari dangane da abin da zai yi magana da mushrikai da shi yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama. Ma'ana menene maganar da Allah zai yi wa wato a mushrikai wanda suka yi shirka suka hada Allah da wani a cikin bauta, shine anan Allah madaukakin sarki wato yake ba da labari. Allah madaukakin sarki yana cewa dangane da abin da zai yi magana da mushrikai da shi a ranar tashin alkiyama, ala ru'usil ashhadi, akan taron dukkanin halittu da suke halarci a wannan lokaci, taqri'an lahum wa tawbihan, domin Allah ya kaskantar da su mushrikai din, ya kuma firgitar da su. Nadu shuraka'i alladhina za'amtum, ku kira abokanan tarayya ta da kuka riya cewa su ma ababen bauta ne, ai fi darid duniya, a gidan duniya, ud'uhumul yawm, yau ku kira su, yunqidhunakum mimma antum fihi, dan su tsamar da ku daga abin da kuke ciki na azaba da uquba da razani da firgici. Kama qala ta'ala, kamar da yadda Allah madaukakin sarki yace, wala qad ji'tumuna farada kama khalaqnakum awwala marra, hakika kun zo mana ɗaya bayan ɗaya tilo kowannen ku, kamar yadda muka halicce ku a karan farko. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Kaga sai Allah ta'ala yace wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, sannan kuma wa ma nara ma'akum shufa'a, ba mu ga wasu masu ceto tare da ku ba, alladhina za'amtum, wanda kuka riya, annahum fikum shuraka, su ɗin ababen tarayya ne wato da ni da su dangane da haƙƙi na bauta ko cancantar wahadaniyya. Allah ta'ala zai ce nadu shuraka'ikum shuraka'i alladhina za'amtum fada'awhum, sai suka kira su, falam yastajibu lahum, Allah ya ce sai ba su amsa musu ba, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya ɗin yake cewa qila da'u shuraka'akum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ra'aw al'azaba law annahum kanu yahtadun, a cikin suratul Qasas. A wani wuri kuma Allah ta'ala ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun.
Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza kalla sayakfuruna bi shahadatihim ko bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Allah ta'ala ya ce waja'alna bainahum mawbiqa, sai muka sanya mahalaka, wurin halaka a tsakaninsu. Abdullahi dan Abbas da kuma al-Imam Qatada ibn Di'ama ibn Qatada as-Sadusi da waninsu suka ce ai mawbiqan shine mahlakan. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa wa ra'al mujrimuna an-nara, sai masu laifi mujrimai su ga wuta, ga ta za su ganta kamar yadda Allah ya bada labari. Wato za a zo da ita a filin tashin alkiyama tana zama toro, tana tsalle, tare da cewa ga mala'iku, wato kowane mariƙa akwai mala'ika dubu nawa? 60,000. Amma kuma tattare da haka idan ta yi tsalle sai ta fisge su sabida ƙarfinta. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idza ulqu fiha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wa da'u thuburan kathira. Allah ta'ala yake cewa wa ra'al mujrimuna an-nara, mujrimai kafurai da kuma waɗanda suka ɗebo tafi ƙarfin cikin su suka ga wuta ido da ido, fa dhannu annahum muwaqi'uha, sai suka tabbatar cewa za su afka mata. Dama adh-dhannu a Qur'ani ba tana nufin zato ba a ko'ina. Akwai inda da yawa takan zo bi ma'anar yaqin. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ba za ka ce wa'inda suke zato ba cewa za su haɗu da Ubangiji. A wa'inda suke da tabbas da yaƙini cewa annahum mulaqu rabbihim, su ɗin masu haɗuwa da Ubangijinsu ne, wa annahum ilaihi raji'un. Allah ta'ala ya ce wa ra'al mujrimuna an-nara, mujrimai suka ga wuta, fa dhannu annahum muwaqi'uha, suka tabbatar da cewa lalle masu afka mata ne, walam yajidu anha masrifa, ba za su samu wata makauta daga gare ta ba. Ma'ana babu yanda za a yi su iya doje mauta. Ai innahum lamma ayanu jahannama hina ji'a biha tuqadu bi 70,000 zimamin. Ibnu Kathir ya ce ai lokacin da suka ga wutar jahannama ido da ido, suka ganta gani na haƙiƙa, lokacin da za a zo da ita ko aka zo da ita ana jawo ta, mala'ika wato tana da a saba'i bi abi 70,000 zimam, tana da wurin da ake control ɗinta, wurin da ake riƙe da ita, wuri 70,000. Ma'a kulli zimamin 70,000 malak, kowace marika akwai mala'ika 70,000. Amma duk da haka fa idza ra'al mujrimuna nara, idan mujrimai suka ga wannan wuta, tahaqqaqu la mahalata annahum muwaqi'uha, za su tabbatar lalle fa sai sun afka mata. Yakuna dhalika min babi ta'jilil hammi wal huzni lahum. Me yasa aka zo da wuta tun a filin tashin alkiyama kafin a gama hisabi? Dan wannan ya zama an gaggauto masu da azaba da bakin ciki da tsoro. An gane ko? Kamar yanzu ne kana so kai punishing ɗin mutum misali, ko wani mai laifi, tunda aka cafke shi dama ya ga abubuwa daban-daban da ake casa mutum da shi. Ai tun daga lokacin zuciyarsa za ta fara dukan tara-tara ko? Amma da an zo haka nan with empty hand, zai yi tunanin an kama shi din ba matsala, sai ya je can ne sai ya gane ashe akwai matsala. To in ana so a sa mashi damuwa tun daga nan sai ya fara ganin alamu. Fa inna tawaqqu al-azabi wal khawf minhu qabla wuqu'i azabun najis. A ce kana ta jiran tsammanin azaba, ko a ce kana ta jiran tsammanin wata damuwa, to shi kan shi azaba ce. Yanzu da a ce za a sanar da mu ranar da za mu mutu, ambassador ya ce tab, akwai kura ko?
A ce kowane ɗan adam an sanar da shi ranar mutuwarsa. Tawaqqu'ul mauti azabun, to haka tawaqqu'ul azabi azabun. Jiran tsammanin azaba din, to wata azaba ce mai zaman kanta. Jiran tsammanin mutuwa azaba ce. Jiran tsammanin duk wata fitina, duk wani abin da ba mai daɗi ba, shi kan shi azaba ne. Shi yasa Allah ya ɓoye dukkanin abubuwa marasa kyau, ba a ganin su, domin idan ana ganin su to wannan kan shi azaba ne. Walam yajidu anha masrifa, wato ba su samu, ba za su taɓa samun wata makauta ba. Ai laysa lahum tariqum ya'dilu bihim anha wala budda lahum minha, ba wata hanya da za su iya kauce ma wuta. Ibnu Jarir, kamar yadda Ibnu Kathir ya kawo har zuwa ga Abu Sa'id daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa innal kafira yara jahannama fa yadhunnu annaha muwaqi'atuhu min masirati 40 sana. Idan kafir ya hango wuta, tun tazarar da ke tsakanin shi da ita, a ce tazarar ta kai shekara 40, tafiyar shekara 40, to tun daga nan zai tabbatar cewa lallai tana zuwa kuma za ta afka mashi ko zai afka mata. Al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Ash-Shaybani Al-Marwazi a cikin Al-Musnad ya fitar da hadisi har zuwa ga sahabi Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya kare yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yunsabul kafiru miqdara 50,000 sana kama lam ya'mal fi dunya, fa innal kafira la yara jahannama wa yadhunnu annaha muwaqi'atuhu min masirati 40 sana. Wanda da wannan asari din da wanda ya gabata duka ma'anarsu ɗaya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce walam yajidu anha masrifa, ba su samu wata makauta ba daga wutar jahannama, babu inda za su iya doje mata. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka tsare mu daga azabar wuta, Allah ka tsare mu daga azabar wuta, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi marji'u wal ma'ab. Assalamu alaikum wa